Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 21 da 25 da kuma mita 31 ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kun wayi gari lafiya. To a cikin shirin za ku je ƙungiyar Hezbollah ta Labanin ta lashe takobin ramuwa kan harin Isra'ila wanda ya hallaka mutane tara da jikkatar wasu kusan mutum 3,000. Shugaba Biden na Amurka ya yi kira ga ɓangarorin da ke yaƙi da juna a Sudan su sake hawa teburin sulhu. A Najeriya kuwa, masana sun yi kiran mahukunta su tashi tsaye domin magance matsalar ambaliya duk da maƙudan kuɗaɗen da ake keɓewa kan hakan.
Abubuwan da ya kamata a yi da su shine dukkan abubuwan da za su kyautata muhalli, tun daga share magudanan ruwa da gyara su, dasa itace da yaƙi da kwararowar hamada da kuma abin da ya shafi shara.
Muna ɗauke da ƙarin bayani. Manoma a jihar Borno Najeriya sun bayyana asarar da suka tafka sakamakon ambaliyar ruwan da ta faɗa birnin Maiduguri.
Abin da ya shafi gonaki na shinkafa, mun yi hasara hekta zai kai 2,500. Gonakin gero akalla zai kai 1,500. Dawa da wake za su kawo 1,350.
To za kuma mu je ƙasar Mali, inda hukumomin ƙasar suka ce sun daƙile wasu hare-hare da masu ikirarin jihadi suka kai, amma za mu fara da labaran duniya. Asibitoci a Lebanon sun cika makil da jama'ar da hare-haren da aka kai na amfani da na'urar sadarwa wajen kai su a jiya Talata. Mutane tara ne dai suka mutu, wasu kusan 2,800 suka jikkata a harin da Isra'ila ta kai wa ƙungiyar Hezbollah.
A lot of the injuries are toward, in the face, especially the eyes.
Wakilin BBC ya ce yawanci waɗanda suka jikkatan sun ji ciwo a fuska, musamman idanu, wasu sun makance, wasu kuma 'yan yatsunsu ne suka gutsire, yayin da wasu kuma hannu ko ƙafarsu ne ya cire. Ƙungiyar Hezbollah dai ta zargi Isra'ila da kai wannan harin, wanda aka sanya ababen fashewar a na'urar sadarwar da mayaƙan Hezbollah ke amfani da su, zargin da Isra'ila bata ce uffan kai ba. Shugaba Joe Biden na Amurka ya yi kira ga ɓangarorin da ke yaƙi da juna a Sudan su sake hawa teburin sulhu domin kawo ƙarshen yaƙin da suke yi wanda ya haura watanni 18 da farawa. Mr. Biden ya yi kiran ne a wata sanarwa da ya fitar, ya kuma buƙaci sojojin gwamnati da na RSF ɗin su janye domin ba da damar shigar da kayan agaji.
Calling it a senseless war that's created one of the world's worst humanitarian crises.
Wakilin BBC ya ce ya kira yaƙin da bai dace ba da kuma ya janyo ɗaya daga cikin ayyukan jin kai mafi girma a duniya, inda miliyoyin mutane suka fada cikin fari a yankin Darfur, wasu kuma da kuma wasu sassan na Sudan. A karon farko cikin shekaru 10 an buɗe rumfunan zaɓe a yankin Kashmir domin zaɓar shugabannin ƙananan hukumomi tun bayan sauyin da gwamnati ta yi ƙarƙashin jagorancin Firaminista Narendra Modi na Indiya. A shekarar 2019 ne dai aka yi wa kundin tsarin mulki sauyin da ya maida Kashmir ɗin ƙarƙashin mulkin tarayya, lamarin da ya fusata 'yan yankin Himalaya wadda take fama da tashe-tashen hankula na ƙungiyoyin 'yan tawaye da kuma na wato na gwamman shekaru. Wannan zaɓe dai zai baiwa Kashmir ɗin damar samun wakilci a gwamnati wanda aka tauye mata a baya da kuma majalisar wakilan jiha. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙasashen Japan da Koriya ta Kudu sun ce Koriya ta Arewa ta harba wani makami mai linzami da ba a tantance samfurinsa ba zuwa tekun, wato zuwa gabashin tekun ƙasar. Masu gadin teku na Japan dai sun ce bayan mintuna 30 da harba na farko, aka sake harba wani makamin mai linzami, sai dai kuma ba su yi ƙarin haske kan inda makaman suka faɗa ba. A makon da ya wuce ne dai Arewar ta kaddamar da gwajin makamai biyu da ke cin gajeren zango daga wata sabuwar cibiyar kera makaman nukiliya wadda ta ce amfaninta ya dangana ne har ga kera makaman roka. Shugaba Kim Jong-un ne da ya jagoranci aikin wato wannan kaddamar da cibiyar wadda take makare da makamashin uranium. Tsohon shugaban ƙasar Bolivia Evo Morales ya fara wani tattaki na mako guda da zai dangana ga fadar gwamnatin ƙasar ta La Paz domin adawa da shugaba Luis Arce, wanda a baya na hannun damar shi ne. Dubban magoya bayan Mr. Morales ne dai suka shiga tattakin da suka kira na ceto Bolivia daga halin da take ciki.
Evo Morales and Luis Arce both belong to the same party.
Wakilin BBC ya ce Evo Morales da wato kuma da Luis Arce 'yan jam'iyya ɗaya ne, wato The Movement for Socialist, sai dai kuma sun raba gari kan wanda ya cancanci tsayawa takara a zaɓen shugaban ƙasa na shekara mai zuwa. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Madalla, sai kuma rahotanni inda za mu faro daga ƙasar Lebanon. Ma'aikatar harkokin wajen Birtaniya ta bi sahun Majalisar Ɗinkin Duniya da Amurka wajen kiran da aka yi zuciya nesa bayan da wasu ƙananan na'urori da ƙungiyar Hezbollah ke amfani da su wajen sadarwa suka faffashe a lokaci guda a faɗin Lebanon a jiya Talata da rana, abin da ake gani kamar wani hari ne tsararre. Akalla mutum tara ne dai suka mutu, wasu kusan 3,000 suka ji rauni a harin wanda ƙungiyar ta ɗora alhakin sa kan Isra'ila, tare kuma da lasar takobin cewa za ta rama. Babu dai wata sanarwa a hukumance daga Isra'ila kan hakan. Ga rahoton Annur Muhammad Annur.
Tuni daman kafin wannan hari ana cike da fargaba ta barkewar sabon rikici tsakanin Isra'ila da ƙungiyar ta Hezbollah a Lebanon. Shugabannin Isra'ila na ta barazanar ƙara ayyukansu na soji domin mayar da dubban 'yan Isra'ila da suka tasa daga arewacin ƙasar bayan kusan shekara ɗaya ta musayar wuta da ake akan iyaka wadda yaƙin Gaza ya haifar. Sai kuma gashi yanzu Hezbollah ta barazanar ɗaukar fansa kan wannan babban hari da aka kai mata. Asibitoci a Lebanon dai sun cika da mutanen da harin ya shafa bayan da na'urorin suka farfashe. Hezbollah ta ce an yi kutse a waɗannan ƙananan na'urorin sadarwa ne da bata ambaci yawan ne da bata ambaci yawansu ba da ta dogara da su sosai wajen sadarwa saboda yiwuwar satar sauraro da ganin bayanan wayar salula, inda suka farfashe a babban birnin ƙasar Beirut da sauran wurare da dama. Ministan harkokin lafiya na ƙasar ya ce mutum 200 daga cikin waɗanda lamarin ya ritsa da su suna cikin mawuyacin hali. Yawancin raunukan da mutanen suka ji dai a ƙugu ne da fuska. Wasu mutanen da dama kuma sun rasa yatsunsu, in ji ministan. Matar jakadan Iran a Lebanon ta ce mijinta ya ɗan ji rauni shi ma a harin. Ofishin yada labarai na ƙungiyar Hezbollah ya sanar da mutuwar mayaƙan ƙungiyar guda takwas a harin. Duk da cewa hukumomin sojin Isra'ila sun ki cewa komai akan wannan hari, kafofin yada labarai na duniya na rawaito wasu majiyoyin sojin Amurka da kafofin Lebanon waɗanda duka ba su bayyana sunansu ba na cewa jami'an sirri na Isra'ila sun ɓoye wasu 'yan abubuwan fashewa ne a cikin waɗannan 'yan ƙananan na'urorin sadarwa da aka shiga Lebanon kuma 'yan Hezbollah suke amfani da su. Da safiyar nan ta Laraba dai sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken zai kasance a Masar domin tattauna batun dakatar da buɗe wuta a Gaza. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Amurka a Washington ya ce ya yi wuri a ce harin na Lebanon zai shafi tattaunawa zaman lafiyar ta Gaza, amma dai ya jaddada cewa Amurka na ganin lalle cewa ta hanyar diplomasiya ne za a rage yanayin zaman na ɗarɗar.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. To sai kuma Najeriya. Bankin Duniya ya kira ga gwamnatocin ƙasashen da mummunan ambaliyar ruwa ta shafa su gaggauta bin matakan da suka kamata domin magance sake aukuwar hakan. Ɗalibai miliyan 404 ne dai a faɗin duniya suka kasa zuwa makaranta saboda matsalolin da suka shafi muhalli daga bara waccan zuwa bana, ciki kuwa har da Najeriya. Kan haka ne Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya tattauna da Umar Sale Anka, wani mai rajin kare muhalli da ke Najeriya.
Shi wannan abu ba sabo ba ne. Kowace shekara da duniya an san wa'annan abubuwan suna faruwa, kuma ita World Bank tana da hukumomi da suke iya tallafawa akan irin wa'annan matsalolin. Kuma matsalolin nan sun fi tasiri a ƙasashe masu tasowa. Duk da dai su ma ƙasashen da suka ci gaba kuna ganin yadda ake ɗauki ba daɗi. To amma babban matsalar shine a yadda za mu kula da kanmu idan wannan ta faru. So ko da ita World Bank da take wannan hasashen take faɗa cewar ya za a yi, to amma fa a tuna cewa akwai kamfar talauci da yake damun ƙasashen Afirka da kuma tsananin cin hanci da rashawa, wanda duk wa'annan suna da tasiri wajen ba a iya samuwa a kula da wa'annan matsaloli. Yawanci babu kundi ma da yake kula da wannan tsari. Ita World Bank tana sane da cewar muna da matsaloli da dama, musamman na tattalin arziki, kuma shi kanshi muhallin ma baya samun ma tagomashi.
To wane ƙalubale ke tattare da bin wannan shawara da Bankin Duniya ya bayar?
Ƙalubale na farko shine dokokin ma da za a bi. Ya kamata a akwai doka.
Misali, ƙasashen da suka ci gaba, gini akwai tazara, akwai kuma tsari da ake yi na gini na zamani yanzu da yake iya ɗaukar wannan. Wanda in ka kula yanzu akwai tsari ma da ake ko girgizar ƙasa, akwai gado da za a yi misali da zai iya kare ka daga cikin wannan matsalar. Babban ƙalubale shine ya za a samar da kuɗin a yanzu, saboda wannan abu ne na gaggawa da ake magana. Sai dai idan yadda ta saba shine za ta zo ta sake ba da bashi wanda za a ce an ba ku shekara 50 ku fara biya. So gaskiya babu ma kuɗin, saboda ai abin da ake ta magana kenan kan magana climate finance, samar da kuɗi yadda za a kula da shi wannan tsari na sauyin yanayi da ake fama da shi. Babu kuɗaɗen, wanda su daman manyan ƙasashen su ne ake buƙata su ba da wayannan loss and damage funds ɗin wanda United Nations Framework Convention on Climate Change ta yi magana. Ya za a yi a samar da su, wanda daman su suke jawo yawancin matsalolin da yake samarwa a cikin muhallinmu? Ina za a yi a samu kuɗin? Babu kuɗin, a cikin gaggawa ake. To gaggawa kuma a cikin bashi ƙasashen Afirka yawanci suke. Ina za su samar da wayannan kuɗaɗen?
To amma a nan Najeriya duk shekara akan fidda wani kaso a kasafin kuɗi cewar na kula da matsalolin muhalli ne. Wannan baya taimakawa?
A wannan kam dole zai taimaka, tun da dai yanzu a cikin gaggawa ake. Kuma ai kaga satin da ya huce mai girma shugaban ƙasa ya fitar da kuɗi da kowace jiha za ta samu kamar biliyan 3. To amma abin da muke faɗa, biliyan 3 idan ka ɗauki jiha kamar Kano ka bata biliyan 3, a matsalolin da take da shi na muhalli irin zaizayar ƙasa ma tukuna, idan ka ɗauki guda biyu ko uku, kuɗin ba za ma su isa ka je kai wannan ayyukan ba. To kuma matsalolin nan idan ka duba hasashen, in ka duba Kano kaɗai tana da ƙananan hukumomi sama da guda 18 da take da wa'annan matsalolin. To idan ka bata biliyan 3, ko da tallafi za a yi da shi, nawa nawa za a samu tukuna? So kaga sai an hoɓɓasa, sai an fitar da mazan kuɗi, kuma za a sa ido a kan kowa aka ba yadda za a yi a kula da su kuma a tabbatar an yi abin da ya kamata. Tunda hukumar ita NIMET kullum takan fitar da wa'annan matsalolin, saboda haka an san guraren da suke da danja, su ya kamata a kalla, a kalli dama-damai ɗinmu wa'anne ne suke buƙatar gyara na gaggawa.
Umar Sale Anka kenan, wani mai rajin kare muhalli da ke Najeriya. To wani rahoto da hukumar ƙididdigar Najeriya ta fitar ya nuna cewa duk da baiwa jihohin ƙasar fiye da naira biliyan 39 a shekara guda don yaƙi da matsalar ambaliyar ruwa da zaizayar ƙasa, matsalar na ci gaba da yi wa sassan ƙasar barna. Hukumar ta ce kwamitin asusun kasafi na ƙasa, wato Federation Account wato Allocation Committee, ya tura wa jihohi 36 ciki har da birnin tarayya Abuja kuɗaɗen, inda jihohin Kano da Lagos suka fi samun kaso mai tsoka tsakanin watan Yunin 2023 zuwa Yunin 2024. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zahraddeen Lawal ya aiko mana.
Bayanan na hukumar ƙididdigar na cewa asusun zaizayar ƙasar ya tura wa jihohi naira biliyan 39 da ɗoriya cikin shekara guda a matsayin kuɗaɗen yaƙi da matsalolin muhalli kamar ambaliyar ruwa da kwararowar hamada da zaizayar ƙasa da malalar mai da kuma fari. To sai dai duk da kasancewar jihohin Kano da Legas ne kan gaba wajen samun kuɗaɗen yaƙi da matsalar, an samu ambaliyar ruwa da ta haddasa rushewar gine-gine har da rasa rayuka a Kano. Na tuntuɓi kwamishinan muhalli na jihar Nasiru Sule Garo, inda ya bayyana min cewa kuɗaɗen ana haɗo su ne cikin kuɗaɗen da ake rabawa jihohi na wata-wata, ko da yake bai yi cikakken bayanin yadda ake kashe kuɗaɗen ba.
Mu a nan cikin gari an yi aiki na yashe magudanan ruwa yanda suka taimaka suka rage wato ambaliya musamman a nan cikin gari. Duk da mun yashe wato wannan magudanan ruwa, akwai matsala ta wato awon igiya na wato filaye da aka yi a gefen gari inda suka zagaye gari. Yawanci wannan aikin ya karkashe hanyoyin ruwa waɗanda in waɗannan hanyoyin ruwa ko kuma kwatoci sun karɓi ruwa ta can suke ba da shi. To tunda an ɓata ba a bin tsarin yanda tasawira birnin Kano take, wato shi sa ruwan duk da mun yi wannan aikin baya kwanciya, amma dai yana janyewa a hankali a hankali.
To sai dai masana na ganin sai hukumomi sun sauya yadda suke tunkarar matsalar ambaliyar ruwan da sauran matsalolin muhalli. Dr. Murtala Uba Muhammad na sashen nazarin kimiyyar ƙasa da muhalli na Jami'ar Bayero Kano ya yi tsokaci kan wannan al'amari.
Kamar yadda sunan kuɗin ya nuna, kuɗi ne na inganta muhalli. Abubuwan da ya kamata a yi da su shine dukkan abubuwan da za su kyautata muhalli, tun daga share magudanan ruwa da gyara su da wato gina Magudanan ruwan, dasa itace da yaƙi da kwararowar hamada da kuma wato abin da ya shafi shara. Galibi akan samu cewa waɗannan kuɗaɗe ko ma dai an yi amfani da su, zaka tarar ba a zuba su wurin da ya dace ba. Da yawa magudanan ruwan nan suna nan a cunkushe saboda wato ana samun zaizayar ƙasa, yashi ya cike hanyoyin ruwan.
Dr. Murtala ya ƙara da cewa rashin sanya ido wajen yin gine-gine na bayar da gudunmawa wajen samun mummunar ambaliyar ruwa.
An bar mutane kara zube suna ta gudanar da gine-gine da noma akan hanyoyin da hanyar ruwa. Waɗannan unguwanni da muke kalla a matsayin unguwannin talakawa, unguwanni ne da akan yi su ba tare da kallon muhalli ba da yadda ruwa zai gudana. To shi yasa sai ka tarar galibi ma a ambaliyar da aka samu, irin ambaliyar da take shafar wato birane ne wanda ake cewa urban flood. Sannan kuma ma wurin ba da kuɗin akwai wato abubuwan da ya kamata a yi la'akari da su. Misali, yanzu zaka tarar Kano ta samu kuɗi kaso mafi tsoka a wannan kuɗin. To amma kuma akwai jihohin da ba wai dole sun kai yawan al'ummar Kano ba, amma kuma ruwan da ake a Kano galibi can yake tafiya. Hakanan ita ma Maiduguri, saboda wurare ne da ruwa yake gangarawa.
Masana na ƙarfafa gwiwar cewar hukumomi da al'umma su ƙara dagewa wajen kula da muhalli ta hanyar yi wa dokoki garambawul da sanya ido, kasancewar duk wanda ya kula da muhalli to ya kare kansa ne da dukiyarsa. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 7 ne saura kusan minti 16 a Najeriya, Nijar, kamar da kuma Chadi. Wannan shiri yana zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Badriya Tijjani Kalarawi. To gaba a cikin shirin za mu je ƙasar Sudan. To madalla, akwai kuma labarin wasanni, amma bara mu fara da ƙasar Mali. Hukumomin ƙasar ne suka ce sun daƙile wasu hare-hare da masu ikirarin jihadi suka kai a makarantar koyar da aikin jandarma da kuma filin jirgin sama na Bamako, babban birnin ƙasar. Sai dai maharan kuma sun fitar da sanarwa tare da ikirarin yin nasara a hare-haren biyu da suka kai a jiya Talata. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Hare-haren biyu da jinin reshen Alka'ida ya ɗauki alhakin kaiwa ga auna muhimman wurare a babban birnin ƙasar na Mali. Labarin wata rana da ta girgiza jami'an tsaron ƙasar. Harin filin jiragen sama na Bamako da na wata makaranta ta horar da aikin jandarma wani lamari ne da masana suka kira da na ƙarfin hali, wanda suka ce ba a taɓa ganin irinsa ba tsawon shekaru a rutan a babban birnin ƙasar na Mali. Majiyoyin tsaron Mali da dama sun tabbatar tare da bayyana cewa baya ga makarantar jandarma, sansanin soja na 101 da ke yankin hilin jiragen sama shi ma ya fuskanci harin 'yan bindigar. Wani sansanin soja wanda daga cikinsa ake harba jirage marasa matuƙa na sojojin Mali, inda kuma sojojin haya daga ƙungiyar Wagner suke, shi ma bai tsira ba. Lamarin da masana tsaro irin su Abdurrahman Alkasim ke cewa.
Abin da ya faru lalle abun asha ne kuma abun ba zata ba, kuma abin da yake nuna barazanar tsaro ba ta kau ba, har yanzu akwai ta a cikin ƙasa Mali, musamman birnin Bamako da kewayen shi, saboda wani abu ne wanda aka jima ba a ga irin shi ba, inda aka yi hari irin haka mummuna kuma ba wuri ɗaya ba, har da hilin jirgi wanda yana ɗaya daga cikin wuraren da ake ganin suna da cikakken tsaro.
A cikin wasu sanarwoyin manema labarai guda biyu da aka saki a ƙarshen safiya da kuma farkon maraicen jiya Talata, Katiba Macina na Jinim Akami ya yi ikirarin karɓe filin jirgin sama na soja, ya ce kuma ya haifar da asara mai yawa ta rayuka da kayan aiki. Da haka kuma ɗaya daga cikin sanarwar ta ce sun kashe sojojin haya na Wagner da dama da kuma lalata jirage da ababen hawa da yawa. A cikin bidiyon da suka fitar daga baya, an ga yadda mayaƙan ke harbi cikin filin jirgin da babu kowa a ciki tare da cinnawa jirgin shugaban ƙasa wuta. Harin da Abdurrahman Alkasim ke cewa sun shirya shi ne kafin suke ƙaddamar da shi.
Ba kutse ba ne, ba jiyan suka zo ba ko wayewa asuba suka shigo, sun jima a cikin birnin kuma a kewayen birnin, tunda sun jima suna kai ƙananan hare-hare bakin kewayen birnin, wanda ke nuna suna da goyon baya ciki ko kuma suna da jama'a, irin abin da ake ce ma cellule dormant. To kuma abin da yake nuna wani hari ne wanda an kitsa shi kuma an shirya shi, kuma shi ya nuna kama irin.
Yawan ɓannar da ta yi, kuma babban abin da ya kamata sauran ƙasashen su gane su ci gaba da kilawa, babu abin da yi abin rahoto kamar yadda ake ce mana renseignement ko intelligence, kamar irin da aka gani sati 2 da suka wuce a babban birnin Yamai, irin mataki da aka ɗauka, irin wasu da aka ji wasu 'yan labarai haka aka ɗauki mataki aka killace birnin, aka binciki duk wanda ya kamata a bincika, kuma wanda ya kamata a kama a kama. Ba yi ba a Mali aka samu wannan raunin na kwarmata bayanan sirri har abubuwan da ke faruwa suka zo suka faru.
A halin yanzu a hukumance ba a kai ga tantance barnar da waɗannan hare-hare suka yi ba ko da na wucin gadi, a cewar shaidun gani da ido daga Bamako. An samu mutuwar mutane da dama yayin da wasu da dama suka jikkata aka garzaya da su a asibitoci daban-daban na babban birnin ƙasar. A halin yanzu kuma sojojin na gudanar da bincike tare da neman mazauna Bamako da su gujewa wuraren da lamarin ya shafa.
To a gaida Cima'ila Isufu. To idan muka je ƙasar Sudan, shugaban hukumar lafiya ta duniya WHO, wato Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus, ya ce ayyukan jin kai da yaƙin da ake fama da shi a Sudan baya samun kulawar da ya kamata daga ƙasashen duniya saboda wasu dalilai. Shugaban WHO ɗin dai ya ce yunwa na ci gaba da bazuwa yayin da fiye da mutum miliyan 12 suka rasa matsugunansu. Ghebreyesus ya ce da BBC cewar gwamnatoci da sauran masu bayar da agaji da kafafen yada labarai sun yi biris da wannan rikici. Ga rahoton Khalifa Kaji.
Wata kasuwa kenan da ke Port Sudan da ke kusa da gabar Bahar Maliya ta Red Sea da ya zama tamkar babban birnin ƙasar Sudan a yanzu. Tun bayan barkewar yaƙin da ya daidaita ƙasar a makon da ya gabata, akwai cunkoson mutane sosai a wannan kasuwa, kuma ana ta hada-hadar siye da siyarwar kayayyaki da suka hada da abinci. Amma sai dai ana siyan su ne da matuƙar tsada saboda yadda yaƙin ya shafi tattalin arzikin ƙasar. Da dama daga cikin waɗanda suke cin wannan kasuwa sun taso ne daga yankunan da ake fama da rikicin. Usman Muhammad wani ɗalibi ne da shekarunsa ba su wuce 20 ba. Ya ce sun gudo ne daga Omdurman da ke kusa da Khartoum.
Ni ɗalibi ne a can. Ina son zuwa jami'a, amma sai dai yaƙin da aka fara ya dakushe min wannan fata. Yanzu na zo nan ina aiki.
Menene aikin da kake a nan?
Ina sayar da sabulun wanke gashi na ruwa, wato shampoo, da man shafawa, da sabulun wanka da wanki, da dukkan abin da ya shafi wanki ko wanka, ina sayar da shi.
Amma kana samun ciniki sosai kuwa?
Ba koyaushe ba.
An fara yaƙin ne da kwatar iko tsakanin manyan janar ɗin sojojin ƙasar ta Sudan, sai dai hakan ya janyo sauran masu ɗauke da makamai da ke cikin Sudan da mayaƙan wajen ƙasar shiga cikin yaƙin, wanda hakan ya sa lamura suka sake rincaɓewa saboda yadda yankuna daban-daban da ke ƙasar kowa ya zaɓi wanda zai mara baya tsakanin ɓangarorin biyu. Sai dai abu ne da ba zai yiwu a iya bayar da wani rahoto a kansa ba saboda irin tsawon lokacin da wakilan BBC suka ɗauka kafin su samu biza. Ana fuskantar matuƙar wahala wajen shigar da kayan jin ƙai, musamman guraren da ke da haɗarin shiga, yayin da ake ci gaba da fuskantar matuƙar yunwa a wasu wuraren. Dukkan ɓangarorin biyu da ke yaƙi da juna sun tsaurara matakai kan ayyukan agaji, sai dai dukkansu sun fara sassauta hakan saboda irin matsin lambar da suke fuskanta daga ƙasashen duniya. Sai dai wani ma'aikacin jin ƙai na lafiya ya shaida wakilan BBC cewar babban ƙalubale da ake fama da shi a wannan rikici shine matsananciyar yunwa, don haka tilas a kawo ƙarshen kashe-kashen da ake yi, sai dai babu alamun samun hakan a nan kusa.
A gaida Khalifa Shehu Dokaji. To kimanin mutum bakwai ne suka mutu yayin da wasu 200 suka kamu da wata cuta da ake zargin kwalara ce a jihar Adamawa da ke Arewa maso gabashin Najeriya. Ko da yake hukumomi a jihar sun ce ana gudanar da bincike domin sanin ainihin cutar da kuma daƙile ta.
Kafin a ce kwalera, akwai gwaje-gwaje da yawa da za a yi. An tabbata wannan ƙwayar cutar ne. Yanzu dai muna da gudawa mai tsanani da kuma amai. Muna tuhumar ruwan sha, ba kawai na rijiya ba. Muna tuhuma don waɗanda ake ta tambaye su sun ba da amsoshi daban-daban. Akwai waɗanda sun ce sun je sun ci abinci ne, bayan cin abinci sun fara jin haka. Akwai waɗanda sun ce ruwa ne aka sayar masu.
To sai mu tara a shirin hantsi domin jin cikakkiyar tattaunawar. Za ku iya kama mu akan mita 21 da 25 da kuma mita 31.
To, bayanai na ƙara fitowa kan ɓarnar da mummunan ambaliyar ruwan da birnin Maiduguri na jihar Borno a arewacin Najeriya ta yi. Ambaliyar dai ta mamaye gonakin shinkafa da na gero da na dawa da wake da dai sauran kayan cimaka. Manoma a yankin Zabarmari da ke ƙaramar hukumar Jere sun yi asarar sama da eka 5,000 a cikin wannan ambaliya. Ga rahoton Abdu Halilu.
Asara dai ko makarantar ta ba ta da daɗi. Faranta da ta haɗa da rayuka da muhalli da kuma uwa uba filayen noma da kuma abin da filayen noma suka kumsa. Mika'ilu Muhammad Zabarmari, mazaunin garin Zabarmari kuma magatakarda na ƙungiyar manoman shinkafa a ƙaramar hukumar Jere a jihar ta Borno, ya yi bayani game da asarar da suka tafka sanadiyar ambaliyar.
Akalla asarar da aka yi ta gidaje ba zan iya cewa ga iyakarta ba, sai dai mu kwatanta mu faɗa. Abin da ya shafi gonaki na shinkafa, mun yi hasara a Zabarmari Allah hekta zai kai 2,500 akalla kenan, wannan kwatanta ta shinkafa kawai. Gonakin gero da hawa ta haushi ma ya kashe akalla zai kai 1,500. Dawa da wake da gyaɗa za su kawo misalin 1,350 hekta da ɓangaren kudu, ɓangaren gabas, ɓangaren arewa, ɓangaren yamma. Wannan hasara da aka yi sai na mu ce biliyan, ba maganar miliyan ba.
Ko yanzu mai da hankali ga kamun kifi zai iya maye gurbin hasarar da aka yi ta ɓangaren noma sanadiyar ambaliyar, ganin ɗumbin kuɗin da ake samu ga sana'ar kamun kifi, sai ya ce.
Eh to, ka san shi nan sirri ne daga Allah. Takan iya yiwa a yi ruwan kuma a zo a samu alheri, takan yiwa kuma ya zamanto lokacin da aka samu ruwa kaɗan kuma ya zamanto ya yi samun alheri. To, babban matsalar da muke fuskanta da abin da ya shahi hanyar kamun kifi, abin da ya shahi shiga dajin, muna tsoron shiga dajin saboda akwai tsirarrun wasu 'yan ta'addar da yake suna iya ta'addanci ga jama'a, shi yasa muke tsoron shiga dajin nesa.
Wannan al'umma ta Zabarmari ta yi kira game da sama manoma da taimako domin su zabura haikan wajen noman rani, su lalubo kwatankwacin irin abin da suka yi hasara a cikin ambaliya game da noman damuna. Ga abin da sakataren ƙungiyar ke cewa.
Da farko muna neman taimakon Allah, sannan da kuma taimakon gwamnatin ƙasa da ƙasa da gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha har zuwa na ƙaramar hukuma, sun tallafa muna samu muhallanmu mu ga an samu an gyara su, kuma gonakin kai hasara a taimaka mana abin da za mu ɗan rage hasari. Sannan mun fuskanci inda Allah ya jarabce mu da gonakinmu na damuna mun yi hasara, muna so in so mu da gwamnati ta hito ta taimaka muna mu samu mu noma, don hakan rani muna yi na shinkafa, na tumatir, albasa, na attarugu, na rogo, na masarar rani da alkama, duka muna yi na rani. Mun yi hasara wancan ɗin, mun son samu da waɗannan gwamnati ma su tallafa muna da abin da za mu ƙara samun mu noma don mu fuskanci lokacin rani.
Bayan da hasarar rayuka da ta gidaje da dukiya ta dabbobi da wacce aka kiyaya, al'ummar ta jihar Borno baki ɗaya ta tafka hasara ta filayen noma da kuma abin da filayen noman suka kumsa sanadiyar wannan ambaliya. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma sai.